وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم، ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما
Musrihiyya akwai shadda fa.
وما أنتم بمصرخي، إني كفرت بما أشركتمون من قبل، إن الظالمين لهم عذاب أليم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ويضل الله الظالمين، ويفعل الله ما يشاء.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين, والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني, وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم, وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى, فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكهها فهجرته إلى ما هاجر إليه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام.
A yau muna Alhamis 13 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1446, wanda shine ya daidai da 13 ga watan March miladiya tana da shekara 2025. Kamar yadda aka sani, a ci gaba da darasin da muke gabatarwa daga tafsirin Alkur'ani mai girma daga cikin wannan sura mai albarka, Suratu Ibrahim, Suratu Ibrahim alaihi salam. Idan ba a manta ba, a jiya mun yi magana akan fasarar ayar Allah bayan darasin da muka yi akan maganan zaman wuta da irin kalar abincinsu. To muna cikin fasarar ayar Allah da yake cewa wa barazu lillahi jami'an faqala ad-du'afa'u lil ladhina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna min 'adhabillahi min shay qalu law hadana Allahu lahadaynakum sawa'un 'alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. To muna cikin fasarar wannan aya sai kuma lokaci yayi. Allah subhanahu wataala yana gaya mana, yana cewa wa barazu lillahi jami'an, wato halittar duniya baki ɗaya duk za su bijiro ga Allah madaukakin sarki, za a tara su a gaban Allah. Wa barazu lillahi alwahidil qahhar, kowa zai tsaya a gaban Allah da sun fito daga kabarinsu, kamar wannan burus din fitowa da za su yi daga kabarinsu kenan. Yawma yakhrujuna min al-ajdathi sira'an ka'annahum ila nasbin aw nusubin yufidun. Haka zaka gansu duk ga sunan an jera su. To a wannan lokaci Faqala ad-du'afa'u lil ladzina istakbaru, sai waɗanda suke masu rauni su faɗa lil ladzina istakbaru, ga masu taurin kai, wato manyan gari, inna kunna lakum taba'an, ai mu ne muka kasance, mu mun kasance a gare ku masu biyayya. Fa hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, yanzu ko kun kasance za ku yi mana maganin wani abu daga azabar Allah? Wato ko kun dan rage mana wani abu na daga azabar Allah, a ce kun dan tare mana wani abu? Qalu, sai su ce, law hadana Allahu, da Allah ya shiryar da mu, la hadainakum, mu ma da mun shiryar da ku. Sawa'un alaina, yanzu daidai ne akan mu, ajazi'na, mun yi raki ne, am sabarna, ko mun yi haƙuri, ma lana min mahis, da mu da kuɗin dai duk babu wata makauta a gare mu. Wannan yana nuni akan irin muhawarar da za su su ya su ‘yan wuta. Kamar yadda nake gaya mana, wannan irin zaman za a yi shi, za a yi irin wannan muhawarar tun a wajen tsayuwa, kamar yadda aka faɗa a nan. Za a yi ta in an shiga wuta, shi ma irin wannan yana nan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa iza tahajjuna fin nari fa yaqulu du'afa'u lil ladzina istakbaru inna kunna lakum tab'an fa hal antum mughnuna 'anna nasiban minan nar qala allazina istakbaru inna kullun fiha inna Allaha qad hakama bainal ibad. A wannan aya Allah ya ce lokacin da za su yi jayayya a cikin wuta, sai waɗannan addu'afa'u masu rauni su gaya wa manyan gari su ce inna kunna lakum taba'an, mu muke biyayya gare ku, fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, ko za ku zama kun yi mana maganin wani ɓangare na daga wuta, ya zamanto an rage mana? Qala allazina istakbaru inna kullum fiha, sai ce a yo ai mu din ma duk muna ciki, inna Allaha qad hakama bainal ibad. Wato kenan yaya in muna da maganin da za mu yi muku, to mu fara yi wa kanmu mana, tun da mu ma muna ciki. To wannan yana ɗaya daga cikin abun da ake magana a kai. Sannan Allah yana gaya mana su da kansu ɗin za su riƙa tsine wa junansu. Qalat kulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fin nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim 'adhaban dhi'fan min an-nar qala likullin dhi'f walakin la ta'lamun وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. Waɗannan ayoyi duk yana nufin 'yan wuta da su da manyan garinsu da manyan cikinsu da ƙananan cikinsu, to nan za a fafata. Kuma na gaya mana, Allah ya ce mana waɗanda suka yi biyayya da waɗanda aka yi biyayya gare su, to za a yi baran-baran. Shine inda Allah yake cewa istabarra allazina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Lokacin da ya zama allazina tubi'u, waɗanda aka bi, za su barranta su nuna ba ruwansu, min allazina taba'u, daga waɗanda suke bibiyar su, wa ra'aw al'azaba, za su ga azaba a wannan lokacin, wa taqatta'at bihim al'asbab, duk wasu dalilai da wasu sabubba sun yi yanke a wajensu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labari a cikin wuta har ma waɗanda suka shiga ciki ɗin za su ce a nuna musu waɗanda suka ɓatar da su daga aljanu da mutane. Shine inda yake cewa a wa yawma nahshuru a'da wa yawma nuhsharu aw yuhsharu, akwai nahshuru a'da Allah ila an-nar fa hum yuzaun hatta idza ma ja'uha shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun wa yawma yuhsharu a'da Allah ila an-nar fa hum yuzaun. Ranar da za a taro mutane baki ɗaya zuwa ga Allah madaukin sarki, za a rarrabe su, kowa a ce gashi wannan ga can, wannan ga nan, wannan ga nan, kowa a bashi matsayinsa. So shine bayan an yi wannan abun an gama, sai Allah subhanahu wataala ce zalika jazaa'u a'da'illahi an-nar lahum fiha darul khuld jaza'an bima kanu bi ayatina yaksibun, yakzibu, yajhadun, yawa jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Zau Allah subhanahu wataala zai ga masa ya ce to wannan shine sakamakon waɗanda suka zama sun yi wa Allah ƙarya, su waɗanda suka zama maƙiya Allah, to ga sakamakonsu. Zalika jaza'u a'da'illahi an-nar lahum fiha darul khuld jaza'an bima kanu bi ayatina yajhadun. Shine sakamakon su da suka kasance suna yin musu da ayoyinmu. To kuma sai allazina kafaru sai su ce rabbana arinal ladaini adallana min aljinni wal insi naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna min al asfalin. Ya Allah, ka nuna mana mutane da suka batar da mu daga cikin mutane da aljanu. Arinal ladaini adallana, mutane guda biyun nan, jinsi guda biyun nan da suka batar da mu daga aljanu da mutane, Allah ka nuna mana su a cikin wutar kenan. Naj'alhuma tahta aqdamina, mu ko in mun same su za mu sanya su a ƙarƙashin kafafuwanmu, a ƙarƙashin digadagan mu, wato za mu tattake su kenan. Liyakuna min al-asfalina, dan su zama daga cikin kaskantattu, dan su suka ja mana wannan wahala. Saboda haka wannan a cikin maganar a wuta abin da ake magana kenan. Shi yasa Allah subhanahu wataala bayan yayi magana akan wannan ya ce hadha fawjun muqtahimun ma'akum la marhaban bihim innahum salun nar qalu bal antum la marhaban bikum antum qaddamtumuhu lana fa bi'sal qarar qalu rabbana man qaddama lana hadha fazidhu azaban dhi'fan fin nar wa qalu ma lana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar attakhadnahum sukhriyan am zaghat anhum al-absar inna dhalika lahaqqun takhasumu ahli an-nar. Wannan a hakikanin gaskiya shine husuma na mutanen da suka shiga wuta. Idan zaran an saka su sai su ce to haza faujin mubtahimun ma'akum la marhaban bihim, su ma ba maraba da su ba, innahum salun nar, su ma duk sun shiga wuta. Qalu sai su ce bal antum la marhaban bikum, ku ne dai ba maraba da ku ba, antum qaddamtumuhu lana, wannan wahalar ai ku kuka gabatar da ita gare mu, ku kuka koya mana kaucewa Allah har kuka sa muka shigo cikin wannan matsala, saboda haka ba maraba da ku ba, antum qaddamtumuhu lana fa bisal qarar, tir da matabbata in ta zama. Suka ce wai in ta zama wannan ita ce matabbata, to tir da ita, al'ajabin muninta. Suka ce wai mun ba mu ga waɗannan mutanen ba wanda muke ƙirga su daga cikin ashararai. Malana la nara rijalan kunna na'udduhum min al-ashrar, muna ganin su kamar matsiyata ba kowa ba, attakhadnahum sukhriyan aw sukhriyan, mun riƙe su sun zamanto abun ba'a, abun izgiri. An zagat anhumul absar, ko idanuwan mu sun yi dindimi ne ba mu gansu ba, suna nan ba sa nan, suna aljanna. Inna zalika la haqqun takhasumu alillah. Yace to wannan shine haƙiƙanin husuman mutanen wuta. Kuma suka ce rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kathira aw wal'anhum la'nan kabira. Ya Allah, ina ka nuna mu mun bi waɗansu mutane ne shugabanninmu wa kubara'ana da manyanmu, fa adalluna sabila, sai suka ɓatar da mu daga barin tafarki. Rabbana, to waɗannan mutanen atihim dhi'fayn min al'azabi, ka ba su wani rubanye na azaba, wal anhum la'nan kathira, ka kuma tsine musu tsinuwa mai yawa, ko wal anhum la'nan kabira, ka tsine musu tsinuwa babba. Wato su kansu ƴan wuta suna tsitsine wa junansu a wannan wajen. To wannan shine wato shine rashin amfanin a yi biyayya wacce ta zama ba ta Allah ba. Idan har aka yi biyayya akan son zuciya, kuka bi waɗanda su suka ja ku zuwa ga abin da yake na son zuciya, to ranar tashi alƙiyama ba wani maganin komai da za su muku. Abin da ma zai biyo baya shine wannan tattaunawar da Allah subhanahu wataala yake ba mu labari. Kuma mun yi magana akan cewa tun da tsayawar da za a yi gaban Allah, Allah ya gaya mana walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim yarji'u ba'dhum ila ba'dhin alqawl yaqulu allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru laula antum lakunna mu'minin qala allazina istakbaru lil ladzina istud'ifu anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum bal kuntum mujrimin wa qala allazina istud'ifu lil ladzina istakbaru bal makru al-layli wan nahari idh ta'murunana an nakfura billahi wa naj'ala lahu andada wa asarru an-nadamata lamma ra'aw al-'adhab وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Ranar da za a tsaye da su gaban Allah, to daga nan wajen su yara mabiya za su ce to ai kun ga ku muka bi da ba dan ku ba da mun zama masu imani. Sai su kuma manyan su ce a'a, ya kuna nufin mu muka tare ku?
Kawai dai kuma dama dai matsiyata ne, dama kuma mutanen banza ne, dama masu laifi ne, dama mujrimai ne ku. Aha, saboda haka ba wani abu, ba wani abu, dama dai criminals ne duka da mu da ku, shikenan duk an haɗu. Sai manyan su ce a sai yaran su sake cewa a'a, yau kun manta makircin dare da rana da kuke mana, kullum ku zo ku gaya mana kaza, ku ce an yi kaza, ku ce an yi kaza, ashe duk ba gaskiya kuke gaya mana ba, ƙarya kuke gaya mana. Yanzu ba duk ana yin irin wannan abun ba, hadda mafarke mafarke, tun ya zo ya yi mafarki ya ce ya yi mafarkin an ce ma wani kaza, an ce kaza, kuma duk ƙarya ce, ba abu ko ɗaya da ake gaskiya akan haka. Saboda haka duk wanda za a bi, to ba yanda za a yi ya zama wannan hanyar taɓule. Wanda za ka bi kaɗai taɓule sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sai kuma wanda zai ja ka zuwa ga manzon Allah. Saboda wani cewa yi idza sara khairun nasi sirtu wara, ya ce idan manzon Allah ya tafi to ina nan biye a bayansa, inda duk ya bi nan nake, in ko kaga ya kauce to ni ma bana tare da wannan hanya. Shi Sheikh Islam radiyallahu haka yake faɗa, kuma yana cewa ma shi duk san ma wani abu ba manzon Allah ba to bata ne da kauce hanya. Wa hal yata'atta hubbu ghairi Muhammadin fa hubbu siwal mahi al-amayat wal fisq. Yace san wani ko ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai yi ga mutum yayi. Yace san duk wani abu ba alma'i ba sallallahu alaihi wasallam to al'amaya ne, makanta ne, wal fisqu da kuma kauce hanya. Siwa hubbi ali Mustafa wa sihabihi wa man kana siddiqan mata asasa al-haqq wa qaumun qafaw min haja ulai sarmadan fa amruhum sidqun wa hubbuhum sidqun فمالك والنعمان وأحمد كلهم كذا الشافعي لولاهم أظلم الأفق كذاك أبو العباس أحمد سيدي كذاك الجنيد السالك العيلم الخرق وكم بينهم أو بعدهم من محمد وعبد بنور منهم يهتدي الخلق قد اقتبسوا من ضوء أحمد فارتقوا ذرى قنن في المجد ما فوقها فوق. Duk wanda zaka so to ya zama son sa ya ja ka zuwa san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani wanda zaka so shi so ma kansa, to kar ka so duk wanda son sa ba ya danganta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ita ko biyayya ba a yi wa kowa dama sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So da haka duk wanda zaka bi to ka bi shi dan yana bin manzon Allah. Amma in zai ja ka zuwa ga kin bin manzon Allah, kin bin sunnar Manzon Allah, kin bin zancen Allah, to ku raba gari da shi kawai, shine magana. Babu wani dalili ba dan ba zai ma amfani ba irin wannan ranar da babu kome ɗin nan shine fa. Hatta idza jaa adahumul mautu qala rabbi irji'un, zai ce Allah a komar da mu mana, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Kalla, shi tan ba zai yi ba. Innaha kalimatun huwa qailuha wa min wara'ihim barzakhun ila yawmi yub'ath. Saboda haka kenan dan za a yi baran baran, wannan su ce ba ruwanmu da ku, wannan su ce ba ruwanmu da mu, wannan su ce mu ma ba ruwanmu, haka za a yi. Aha, wa kanu bi ibadatihim kafirin wa idza hushira an-nasu kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin. Za ce ai ba mu ma yadda ba, me yasa kuka ki? Zuwa gaba kaɗan za mu yi magana. Yanzu ya ja ayar ce dan ma shi ma irin tsayar da ya da aka zo irin wannan zaman. Saboda haka fa hal antum mugnuna, yanzu ko za ku zama kun taimake mu, kun yi mana magani, kun wadatar da mu daga wani abu, anna min azabillahi min shay'in, daga wani abu a ce za ku dan rage mana? Qalu, sai su ce law hadana Allahu, da Allah ya shiryar da mu, la hadainakum, da mun shiryar da ku. To kaga wannan maganar ai kaga ita ce mai hatsarin. Kenan su ma Allah bai shiryar da su ba? A'a, Allah ya shiryar da su, ya kawo shiriya. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha, sai ce ne alam ya'tikum nadhir, mai gargaɗi bai zo muku ba? Haka ake yi. Qalu bala, za su ce eh, qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo mana, amma me muka yi? Fa kazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay in antum illa fi dalalin kabir. Wasiqa alladhina kafaru ila jahannama zumaran hatta idza ja'uha futtihat abwabuha wa qala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha? Qalu bala walakin haqqat kalimatu al'azabi 'ala al-kafirin. Saboda haka qilar khulu abwaaba jahannama khalidina fiha fa bi'sa mathwal mutakabbirin. Haka Allah zai ce yayin da za a koro kafirai zuwa ga jahannama, da sun zo a buɗe ƙofa sai masu tsaron su ce musu alam ya'tikum rusulun minkum, Yanzu manzanni ba su zo muku ba daga cikinku, yatluna alaikum ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna muku gargaɗin wannan wunin naku na yau. Qalu bala, sai sun zo mana, walakin haqqat kalimatul azabi alal kafirin, sai dai kawai wannan kalma ta azaba din ta tabbata ne a bisa kafirai. Kenan sun yadda su kafirai ne. Sai a ce to qila dkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha, ku shiga wutar da ƙofar jahannama ku shiga. Allah ya kiyaye mu. Fa bisa maswal mutakabbiri. Haka Allah subhanahu wataala yana magana yana cewa wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu yaksubun ya ma'shara al-jinni wal insi alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaykum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu shahidna ala anfusina wa gharratuhum al-hayatu ad-dunya wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Zalika an lam yakun rabbuka muhlikal qura bi zulmin wa ahliha ghafilun. Haka ai kaga Allah haka ya faɗa. To kaga in haka ne sai an gaya musu shin ba haka ba ne? Ba su zo ba yaqussuna alaikum ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna muku wargadin wannan wunin. Qalu shahidna ala anfusina, mun shaida haka a kawunan mu, wa garratumul hayatud dunya. Haka Allah zai ce musu rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Wa shahidu ala anfusihim, za su shaida akan kansu annahum kanu kafirin, cewa lalle su sun zama kafirai. To wannan shine abin da ake gudu. To da suka zo a nan wajen suka ce ai da Allah ya shirye da mu da mun shirye da ku. Allah ya kawo shiriya kuma ya bayyana ta a fili, an kuma gaya wa mutane filla filla. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauran annabawan da suka rigaye shi duk kowa ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Rusulan mubashirina wa munzirina li alla yakuna lin-nasi 'ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Manzanni ne masu gargaɗi masu bishara, dan kar ya zama akwai hujjar da waɗansu za su bayar gobe kiyama akan Allah su ce ba a aiko mana manzo ba. Haka yake, walau anna ahlaknahum bi azabin min qabli qalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza kul kullum mutarabbisun fataw. Allah ya ga musu cewa gashi haka gashi an yi magana. Ko sai laula utiya mithla ma utiya Musa aw lam yakfuru bima utiya Musa min qabl qalu sahirani aw sihirani tazahara wa qalu inna bi kullin kafirun. Haka yake, kowa sai an nuna masa gashi. To idan Allah ya riga ya bayyana wannan kuma yanzu ya rage naku. To shine sai a nan suka ce sawa'un alaina, daidai ne yanzu akan mu, ajzi'na mun yi haƙuri ne, am mun yi raki ne, am sabarna ko mu yi haƙuri, malana min mahis, babu makauta a gare mu. Shine inda Allah yake ce mana fa in yasbiru fannaru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama hum min almu'tabi. In sun yi haƙuri ma dai wutacce matabbatarsu, in sun yi raki ko sun yi rarauka sun yi wani abu na bayani dai shi ma dai ba za a karɓi wannan hanzarin nasu ba, saboda Allah ya riga ya gama magana. Ibnu Jarir yana riwaya, akwai wata riwaya da yayi daga Ka'ab ibn Malik, yana ɗaga shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cewa ɗan wuta za su ce to kun ga babu abun da ya tsiratar da mutanen kirki muminai sai irin wannan a kuka da suke yi saboda tsoron Allah. To ku zo mu yi taraki mu kuka. Aka ce sai su yi kuka na shekara 500 a cikin wuta, a shiru a ƙyale su. Sai su zo sai su ce to kuma in haka ne babu abun da ya sa su suka tsira sai da haƙuri, to ku zo mu yi haƙuri. Kuma sai su yi haƙuri shekara 500. To shi ma bai magani ba. Shine suka ce sawa'un alaina, daidai ne a wajenmu, ajzi'na rakin muka yi ne, amsa barna ko haƙuri muka yi, malana min mahis, makauta dai kam babu ita, kenan ba yanda za mu fita. Akwai riwayar da aka yi daga Zaid ibn Aslam, ita ma Ibn Jarir ta ya kawo ta, ya ce shekara 100 za su yi suna kuka, suna harbe harbe, suna tsalle tsalle, suna ta hayaniya dan a ji su, a ƙyale su ana jin su. Kuma daga nan sai su ce to kuma to sai mu yi haƙuri, nan ma sai su yi haƙuri na shekara 100 in 100 din ce. Kamar abun fa ba wani abu ba ne ba mai wahala ba.
Shekara 100 ɗin ‘yar kaɗan ce, shekara 500 ɗin ‘yar kaɗan ce in har ka kwatanta shi da abin da babu ƙarshe har abada. Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce fi yawmin kana miqdaru azata 50 alfa sana, akwai alfa sanatin mimma ta'udun. Akwai wanda wuni ɗaya kamar shekara 1000 ne da kuka lissafa, amma wani waje a suratul Bar sai ce 50 alfa sana, shekara 50,000. Kaga wannan abin da yake magana kenan. Amma a can wajen a hajji sai ce wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'udun. Kenan duka baki ɗaya wuni wato tsawo zai yi da tsayi, amma kamar yadda ake magana a hadisi an ce akwai wanda duk wannan tsawon bai zai wuce mumini ya gan shi kamar ta da sallar farilla da gamawa har an gama, har an yi abun an gama. Wallahu sari'ul hisab. Allah ya mai gaggawa ne, mai sauri ne a wajen hisabi, har an gama ya tafi aljanna shikenan kawai. Saboda haka ana cewa kafin rabin wuni sun daɗe a aljanna waɗanda za su yi wannan ɗin. Wasu ko ana can ana fafatawa, sai ya tambayi komai, sai ya nuna wa mutum komai, duk abin da kai sai an rubuta. Wallahi akwai shi a rubuce. La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Har kyafta ido, har zunɗe, har kyafce, har ya fice, kuma ya san abin da ke cikin zuciya. Ya alamu kha'inatal ayuni wa ma tukhfi sudur. Abinda ido ta yi satar kallo ta ha'inci da abin da zuciya ta ɓoye duk ya sani. Wallahu alimun bi zati sudur. Saboda haka Allah haka zai yi. Allah ya kiyaye mu. A kai ka san wannan fa ba wajen wasa ba, kai da kaci in ana gaya maka wannan abun ka san ba wajen wasa ba. Kuma fa sai fa an yi ba, kowa sai ya tsaya kawai. In Allah zai tseratar da kai, zai tseratar da kai, shikenan. Allah ya tseratar da mu. In kuma ba zai tseratar da kai ba, to ka tsaya ya ta bin diddiki. Man nukishal hisaba dai kam uddib, haka manzo Allah ya ba. Wanda duk aka mar binciken hisabi to sai an kama shi da laifi. In dai za a binciki laifinka, za a kama ka da laifi. Allah ka yafe mana, Allah ka suturta dukkanin kurakuranmu. To shine sai ya ce a jazina am sabarna, ko mu yi raki ko mu yi haƙuri, malana min mahis, kuma dai babu wata makauta ko mafaka ko inda za mu kauce mu ce mun tsere. Wannan duka babu a wajenmu. Kamar jiya na gaya mana daga hasa ya hisu haisan wa huyusan wa haisanan, in ya kauce ko ya zama ya ɗan sakaya, to duk babu wannan. Ina za ka ɓuya? Babu, babu inda za ka tsaya. Haka ake magana. Ana cewa saman nan wannan ranar akwai ruwa da take nuna tana sama ta huɗu ne. Nan ma an ce duk an sa mata wasu wata filta ne, an sa mata wani wannan, akwai wani tekun kankara da aka ware mala'iku dubabe wanda suke ta ɗiban wannan kankara suna zubawa a wajen ta, ana ɗan lallashin ta, ana rage mata sanyi. Wasu ma ruwayan an ce wai bayan ta aka juya, bayan ne yake kallowa duniya, can ɗin shi yake kallon can wani waje daban, tunda ba ka ce masa duniya ba, sarautar Allah kawai shine. To idan ya zo zai ta abun yana ta wutar tana a wannan ranar, wannan zafin ranar, duk da haka an nisatar da shi. Amma a ranar tashin alkiyama za a juyo gabanta, wannan tekun mai sunan shi kankara din za a kau da shi, shi ma aikinsa ya kare. Mala'iku kuma kowa ya je kama gabansa, a matso da ita zuwa sama ta duniya, tsakaninta da inda ake tsaye bai fi mil 1 ba, mil 1 haka haka za a ƙwallo ta, kuma babu wata inuwa sai inuwar nan ta Allah, inuwar al'arshi, ranar da ba wata inuwa sai inuwarsa. Manzo Allah ya faɗi waɗansu mutum bakwai wanda Allah yake inuwatar da su. Ya faɗi almutahabbani fillahi, ya faɗi imamun adil, shabun nasha fi ibadatillah, rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masjid, sannan sai makarancin alqur'ani. Duk waɗannan dai suna ciki. To sannan akwai a inuwar sadakar mutum. Idan mutum mai yawaita sadaka ne, shi ma sadaka inuwarsa za ta zama masa sadaka, sadaka za ta zama masa inuwa. Sai ka gan shi ranar tashin alkiyama da ɗan rumfarsa yana tafiya. Allah ya ci da mu ma. Eh, haka ma in dai an samu an shi an tsallake wala, amma in ga ma duk biddidikin nan wallahi sai an yi shi.
Ba wani abu wanda ya zaka ji wannan abu wai wai labari ake baka, sai an yi shi. In ko baka yi imani da shi ba, to akwai matsala a imanin ka, ka ƙara dabawa ne. Haka yake. Wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Haka yake, haka Allah subhanahu wataala yake ce. Kuma akwai inda yake magana wa inna sa'ata la atiyatun la rayba fiha, wallahi za ta zo, babu makawa, babu shakku a cikinta. To waɗannan mutane bayan sun yi wannan, to sai Allah subhanahu wataala ya ci gaba da ba mu labarin shaidan shi ma za a zo a fafata da shi. Na'am.
وقال الشيطان لما قضي الأمر وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. A wannan aya Allah subhanahu wataala yake cewa wa qala shaytanu, shaytan zai fada, ya fada shi ma, lamma qudiya al-amru, yayin da aka rarrabe hukunci, aka ce ‘yan wuta sun shiga wuta, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, kowa ya tsaya. Sai ya ce to inna Allaha, shi Allah, wa'adakum wa'adal haqqi, ya muku alƙawarin gaskiya, wa wa'adtukum, ni kuma na yi muku nawa alƙawarin na ƙarya, fa akhlaftukum, sai na saba muku nawa alƙawarin, na sa kuma kuka saba wancan alƙawarin na Allah. Wa ma kana li alaikum min sultani, kuma yanzu babu wani hujja da nake da ita akan ku, bani da wani iko da nake da shi akan ku, illa an da'autukum, face kawai na kira ku, fastajabtum li, kuma kun an samu. Fala talumuni, dan haka kar ku zarge ni, walumu anfusakum, ku zargi kanku, kar ku mun rarauka, kowa yayi wa kansa rarauka. Ma ana bi musrikikum, ni dai ba zan iya taimakon ku ba, wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku iya na taimako na ba, kowa ta kansa yake. Inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, kai ni na ma kafirce, wato ban ma yadda ba, bima ashraktumuni, da shirkata da kuka yi, min qablu, kafin yanzu. Inna zalimina, kuma ni Allah subhanahu wataala ya ci gaba da karasawa ya ce inna zalimina, su waɗannan azzalimai, lahum azabun alim, hakika akwai azaba mai radadi a tare da shi, da tare da su. To kun ga ƴan uwa, Alqur'ani yana ba mu labari shedan shi kansa ga irin wannan abun da za a yi. Akwai riwayan da aka yi wanda ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, a duk da akwai riwaya da aka yi mawqufiya, akwai ma wacce tabi'i ne ya faɗa na cewa akwai masu huduba guda biyu da za su tashi su shela a rannan, ɗaya mai gaskiya, ɗaya mai ƙarya. Mai gaskiya ɗin shine Sayyidina Isa alaihi salam, shine inda Allah subhanahu wataala yake ba mu labari yana cewa wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ubudu Allaha rabbi wa rabbakum wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim falamma tawaffaytani kunta anta ar-raqiba alaihim wa anta ala kulli shay'in shahid in tu'adhibhum fa innahum ibaduk Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Qala Allah hadha yawma yanfa'u as-sadiqina sidquhum. A wannan aya, a wannan ayoyi, Allah subhanahu wataala ya ce ka tuna lokacin da Allah zai faɗa ga Isa dan Maryam, ya ce ya kai Isa dan Maryam, kai ne ka faɗa ka ce wa mutane su riƙe ka da kai da mahaifiyarka ku zama iyayen giji abin bauta guda biyu ba Allah ba? Annabi Isa ya ce tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, ya za a yi in faɗi abin da bani da gaskiya a cikin faɗarsa? Kuma Allah in na faɗa ma ai ka sani. Ya ce dan kai ka san abin da ke cikin raina, amma ni ban san abin da ke cikin zatinka ba, kuma kai ne masanin dukkan abin da ke ɓoye. Ni ba abin da na gaya musu illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi, shine anu ubudullaha, ka bauta wa Allah rabbi, ku bauta wa Allah rabbi wa rabbakum, Ubangiji na Ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan, na zama mai shaida gare su, ma dumtu fihim, muddin ina cikin su. Falamma tawaffaita ni, yayin da ka ɗauke ni ka karɓi raina, kai ne ka zama antar raqiba alaihim, mai dako a gare su, kai ko mai shaida ne akan komai. Kuma yanzu Allah in ka yi musu azaba bayinka ne, in kuma ka musu gafara to wannan kuma buwayar ka ce da gwaninta, fa innaka antal azizul Hakim. To qala Allah, sai Allah ya ce hadha yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, yau ne ranar da gaskiya take yi wa masu ita amfani, ranar da gaskiya za ta yi wa masu gaskiya amfani kenan. Wannan aka ce shi zai faɗi wannan. Akwai ɗayan shine shaidan, shi kuma shine zai ce inna Allah wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, wa wa'adtukum, ni kuma na muku na ƙarya, in ji shaidan Iblis. Fa akhlaftukum, sai na saba muku. Yace amma yanzu babu wata hujja da nake da ita akan ku, kawai na dai kira ku kun ansa, illa an da autukum fastajabtum li, dan haka fala talumuni, kar ku zarge ni, wa lumu anfusakum, ku zargi kanku. Ma ana bi musrikhikum, ni ba zan taimake ku ba, wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku taimake ni ba. Wannan shi ne ake cewa a cikin suratul Qasas, Allah yake cewa fa idhal ladzi istansarahu bil amsi yastasrihu, sai ga wannan mutumin da ya nemi taimakon sa jiya kuma yastasrihuhu, kuma yana neman agajinsa. Saboda haka idan aka ce sarihun mai neman taimako, musrihun mai yin taimako, shi yasa ce ma ana bi musrihikum, ni ba zan zama mai taimakon ku ba, wa ma antum bi musrikhiyya, kuma ba za ku taimake ni ba. Shi wannan musrikhiyya din shine shi Hamzatu yake cewa bi musrikhiyyi, haka yake ce masa. Eh, shine yake cewa musrikhi yaksir wa fi musrikhi yaksir li Hamzata mujmila. Sai kuma musrikhiyya ɗin nan da ake faɗa sai ka yi masa kasra, ka ce musrikhiyi, sai ke ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhiyyi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Bima ashraktumuni, haka duk qurra'u suka karanta. Abu Amr shi yana cewa bima ashraktumuni min qabl, haka yake cewa inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, haka Abu Amr yake karantawa. Inna zalimina lahum azabun alim. Anan akwai riwayan da Ibnu Jarir yayi da Ibnu Abi Hatim da At-Tabarani da isnadin zuwa ga Bara bin Azib, yana cewa a wannan hadisin ceto, duk da akwai irin wannan hadisin wanda aka ruwaya daga Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu, shi ma akan hadisin ceto, wanda bayan an tashi, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisin cewa a za a mun izini na tashi, zan tashi ina baibaye da haske, ƙanshi yana fita daga jikina, zan je ne ceto. To bayan an yi wannan ceton, to shine sai a zo sai yan wuta sai su taru wajen shaidan, sai masa to ka ga muminai sun samu mai cetonsu, kai ma ka tashi ka cece mu mana. Aka ce shine sai shaidan sai ya miƙe, shi kuma yana wari da duhu a tare da shi. To in ya tashi, maimakon ya yi magana sai ya ce, maimakon ya tafi ya je ya ceto, sai ya miƙe ya ce to bari ku ji, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawarin gaskiya. Wa'adal haqqi wato alƙawari na gaskiya, wato shine ake cewa sunan abu tare da wani sunan irin nasa, kamar ka ce masjidul jami', ai aljami' din ai sunan masjid ne, masjid din kuma shine jami' din. Alƙawarin shine gaskiyar, gaskiyar ita ce alƙawarin. Saboda haka Allah ya musu alƙawarin gaskiya. Dama wannan haka yake. Wa nada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am. Su ce eh wallahi mu ma mun same shi gashi gaskiya. Fa azana mu'adhdhinun bainahum Allah la'natullahi 'ala zalimin alladhina yasudduna an sabilillahi wa yabghunaha iwajan wa hum bil akhirati kafirun. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya magana akai. Saboda haka kenan zai ce musu Allah ya muku alƙawarin gaskiya, ya ce akwai tashin alkiyama, na ce muku babu, kuka yadda da nawa, kuka kyala nashi. Ya ce akwai hisabi, na ce muku babu, kuka yadda da nawan, kuka kyala nashi. Ya ce akwai azabar wuta, na ce muku babu, kuka yadda da nawan, kuka kyala nashi. Ya ce akwai ni'imar aljanna, na ce muku babu, kuka yadda da nawan, kuka kyala nashi. Wannan shine inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum. Shi ko shedan dama rudi ne, ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Rudi ne shedan, abin da zai zo da shi kawai ƙarya ne. Kuma shi dama shedan ai dama ƙarya a wajensa ai ba wani abu ba ne, ai abu sabon abu. Eh, abu ne wanda yake ai shi yasa yanzu zaka ga cewa ko masu ruqiya suna shan fama da aljanu a wajen fitarwa, saboda Allah ya sa musu wata irin muguwar ƙarya. Sai su ce mun fita, mun fita, to shikenan, to fita, sai ya tsaya bakin ƙofa. Eh, an gama sallama, an kama hanya, an tafi, da ya je bakin ƙofar ya shige shi, domin innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Yana ganin ku da shi da jama'arsa ta inda ba ku ganin sa, ta inda ba ku ganin su. Saboda haka sun saba da ƙarya. Wa ma kana li alaikum min sultani. A nan wajen akwai maganganu guda kamar bakwai da ya zo da su ya nuna musu, wanda suke nuna cewa lalle babu wata magana a wajen. Na farko, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi wa wa'adtukum. Na muku alƙawari, fa akhlaftukum, na sa kuka saba, ko na saba muku. Saboda shi inna Allaha la yukhliful mi'ad, Allah baya saba alƙawari ko? To shi kuma fa akhlafahum, sai saba musu alƙawarin. Sannan ya nuna rannan baran-baran ne, wa ma kana li alaikum min sultanin. A nan wajen malaman tafsiri suka ce min sultanin ɗin nan babu wata hujja da nake da ita ta gaskiya wacce ta sa na yi muku haka, kawai rudi ne. Dama cikin maganar da muka yi da Allah na gaya masa, na ce masa fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina illa ibadaka minhumul mukhlasin. Na rantse da girman ka ya Allah, sai na batar da su baki ɗaya, sai bayinka kawai managarta masu ikhlasi. Allah ya sa muna cikin su. Haka ya ce Allah subhanahu wataala sai da ya rantsuwa, shi dan ya rantsuwa. Kuma ga shahararren hadisi nan na Abu Sa'id al-Khudri wanda nake ga mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shedan ya faɗa ya ce wa izzatika ya rabbi la abrahu ubwi ibadaka ma damat arwahuhum fi ajsadi. Na rantse da girman ka ya Ubangiji, ba zan gushe ba ina tabbatar da bayinka muddin rayukansu suna jikinsu. Shi kuma Allah ya ce wa izzati wa jalali, na rantse da girma na da ɗaukaka ta, la azalu aghfiru lahum, aghfiru lahum, ba zan gushe ba ni kuma ina musu gafara, mastaghfaruni, muddin sun nemi gafarar mu. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa. Saboda haka ku yi ta yin istighfari. Mutum ya ɗauki ƙa'ida ta yin istighfari aƙalla sau 200 a rana, aƙalla in ya gada, in ya samu dama bayan sallar asuba kafin ya tashi ya kama hidimar gabansa, ya tsaya ya yi istighfari sau 100, ya yi salati ga annabi sau 100, ya yi la ilaha illallah sau 100, sannan ya kama hanya ya tafi su cikin hidimar gabansa. In ka samu dama bayan la'asar nan ma ka zauna ka yi 100 istighfari, astaghfirullah astaghfirullah kadai ta isa, ba sai ka ma yi doguwar ba. Astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, kai 100, kai salati ga annabi 100, kai la ilaha illallah 100 da yamma, sannan ka ci gaba da hidimar gaban ka. To duk gwagwarmayar duniya in gama wallahi za ka fita lafiya. Eh, mutum ya gwada ya gani, mutum ya gwada ya gani, kai wata 3 kana yi, ka ga ya tsarin rayuwarka zai kasance a haka. Kai ta yi, kar ka damu da duk wani abin da za a faɗa, kai ta yi istighfari, Allah ne ya ce ayi, la ilaha illallah Allah ne ya ce ayi, salati ga annabi Allah ne ya ce ayi, to ka riƙa yi.
In ka samu dama da daddare ma ka dan ware waɗansu kai istighfarin ko 30 kai salati ga annabi ka samu ko 50 kai la ilaha illallah ko 100 ka dan samu kai can in ka je rufewa ka samu salati ga annabi ko 12 ma ka dan yi shi ne. To kai shi ne ka gama. To haka ake yi. Idan kana yin wannan abin insha Allah ta'ala wallahi zaka zauna lafiya, za ba wani matsala gwagwarmayar rayuwa ba wani abu. In kai istighfari Allah zai baka wadata, ya baka ƴaƴa, ya baka amfanin gona, ya baka astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. So haka ku yi ta yi ku gani, mutum ya wata uku yana wannan salan ya ga yadda zai yi. Allah ya sa mu dace. Ya ce ba zan gushe ba ni kuma ina gafarta musu muddin sun nemi gafarata. Amma Iblis abin da ya ce kenan. Saboda haka suka ce wannan sultan din, in ji malaman tafsir suka ce wannan sultan din abin da yake nufi ba a wato babu hujja da nake da ita ta dalilin cewa ku kauce din. Wasu suka ce sultan din babu wani tilasci da nake da shi akan ku, ai ba na kawo ku ta ƙarfin tsiya ba ne. Ko wasu suka ce sultan din wato babu wata ni kaina ba hujja ke gare ni ba da cewa abun da nake kai din gaskiya ne. Kaga duk dai matsala ce. Sultan wa ma kana li alaikum min sultan illa an da'autukum, kawai na kira ku fastajabtum li, ku kuma kuka amsa mu. To ku ba ku da hankali ne. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya za a yi Allah ya ma alkawari wani abu daban, ya ba wani alkawarin daban na bambara bai, ka kyala na Allah ka kyala ka kama wancan. Akwai hankali a nan wajen? Shi suka ce inda muna jin magana ko muna hankalta ai da ba za mu zama cikin yan wuta ba. Fa atarafu bi dhanbihim, sai suka yi itirafi da zunubansu. Allah ce fasuqal li ashabis sa'ir, azaba ta tabbata ga ma'abuta zaman wuta da kaskanci da tilasti da nisata daga barin rahamar Allah. Su hukan din duk ya ɗauki wannan. Kaga amin ya rabbi. Illa fastajabtu li ko an samu. Sannan ya nuna ba maganar zargi ba ne. Kar ku ce mun a to yanzu kai ashe haka zaka wuce, a fala ta lumuni, kar ma ku ce za ku zarge ni, kar ku mar rarauka, wa lumu anfusakum, ku yi wa kanku rarauka. Kaga biyar, ma ana bi musrikikum, ba zan taimake ku ba dan ba zan iya taimakon ku ba. Wa ma antum bi musriki, kuma ba za ku taimake ni ba dan ba za ku iya taimako na ba. Nawa muka samu? Shida ko bakwai? To sannan sai ce inni kafartu bima ashraktumuni min qabl, ni kai ban ma yadda ba da shirkar da kuka yi mu. Wannan a nan malamai sun ce ma din da ta zo wajen bima ashraktumuni suka ce masdariya ce, asalinta shine takdiri, sai ka ce inni kafartu bi shirkikum, ni na kafirta ma da shirkar da kuka yi, dan ni cewa nai ku karkace, ku kuma sai ku kama bautar wani Allah. To akwai bambanci, ba shirka na ce ku ba, karkacewa na ce ku. Kaji Iblis ya ce saboda haka ni ban yadda ba. Wato inni kafartu bi shirkikum shine bi ma din, ma din haka. Yayin da wasu malaman tafsir suka ce a ma din mausula ce, wato abin da ke akwai inni kafartu billazi ashraktumuni min qabl. Ni a nan wajen sai aka ce inni kafartu, aini dama can na kafirce billazi ashraktumuni, da wanda kuka sa na yi shirka da shi din, wanda kuka haɗa ni shirka da shi a wajen bauta. Ai na kafirce da shi tun ranar da ya ce ne wa Adamu sujada na ƙi, ya tsine mun, daga nan na zamanto kafiri. Fasajadu illa iblisa aba wastakbar wa kana me minal kafirin. Haka ya ce ai, haka Allah ya faɗa. Saboda haka tun a nan ni na kafirce, inni kafartu, ni na kafirce. Ma din sai suka ce ma din ba masdariya bace, mausula ce. Kenan ma'ananta billazi, da wannan abin da ashraktumuni, yanzu kuka haɗa ni da shi a wajen bauta, kuka yi shirka da ni da shi, kuna bauta ta maimakon ai bautarsa, sai kuka ƙyale, sai kuka ɗauko ni kuka sa ni ni ne kuka yi ishraki na da shi. To ni dama ai na kafirce da shi tun can baya. To wannan sai wasu malamai sai suka ce abin da ake nufi kenan. Ina fata mun fahimci wannan darasi.
Waɗancan su kuma suka ce a'a, ma din masdariya ce, ni kafartu bi shirkikum, ni ban yadda ma da shirka ku da kuka yi ba, dan cewa na ku karkace, ku kuma sai kuka shirki, sai kuka shirkance. Ni na ce ku karkace, ku kuka shirkance, saboda haka ban yadda ba. Kaga abu takwas ya tuhume su da shi. Yanzu ma sai ka gama kamar ma shi yafi gaskiya ko? Eh, tunda abin da ya ce kenan, inna Allaha wa'adakum wa'adal haqqi, Allah ya muku alƙawarin gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlaftukum, na muku na saba muku, ni ba wata hujja da nake da ita akan ku, kawai na kira ku kun ansa. Me yasa kuka ansa? Aha, shi yasa ai Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya qaumi ma liya ad'ukum ila an-najati wa tad'unani ila an-nar, tad'unani li akfura billahi wa ushrika bihi ma laysa li bihi ilm wa ana ad'ukum ila al-aziz al-ghaffar, la jarama anna ma tad'unani ilayhi laysa lahu da'watun fid dunya wala fil akhirah wa anna maraddana ila Allah wa anna al-musrifina hum ashabun nar fasatazkuruna ma aqulu lakum. Sai kun tuna abin da na gaya muku, haka manzo ya faɗa. Kaga a nan Allah yana nuna mana cewa shi kansa Iblis ya nuna cewa ba ruwansa. To sai Allah ya karasa magana ya ce inna zalimina, su kuma lalle kam hakika azzalimai, lahum azabun alim, akwai azaba mai raɗaɗi gare su. Wato duk wannan abun za a yi a cikin wuta ne, Allah ya kiyaye mu daga shiga wuta. To maza yi sauri shiga da aljanna.
نعم.
Wa udkhila allazina amanu wa amilus salihati.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام.
وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام. وأدخل الذين آمنوا, سيكم أشقد متانا da suka yi imani, wa amilu salihati, suka aikata aiki nagari, sai a shigar da su jannatin, aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke kwaranya a ƙarƙashin gine-ginenta, khalidina fiha, madawwama zama a cikin ta, bi iznin rabbihim, da iznin ubangijinsu, tahiyyatuhum, gaisuwarsu a cikin aljanna, fiha, a cikin ta shine salam. Wannan haka dama aljanna take, Allah ya sa muna cikin su. To kaga nan wajen nan ne wajen da ya kamata ya sauri a shigo. Eh, Allah zai shigar da su, wa udkhila, a shigar da su. Haka mafi yawan qurra'u duk jumhur haka suka karanta, amma akwai qira'ar da aka yi daga Al-Hasan ya ce wa udkhilu, sai na shigar da allazina amanu wa amilus salihati. Akwai inda aka ce wa adkhala allazina, lamirin sai kuma zuwa ga Allah, wa adkhala, sai Allah ya shigar da allazina amanu wa amilus salihati, waɗanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, sai ya shigar da su jannatin, aljanna wanda tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu suke kwarinya a ƙarƙashin ta, khalidina fiha, madawwama zama a cikin ta. Haka yake. Anna lahum ajran hasanan makithina fihi abada, za su dawwama zama a cikin sa har abada. Allah ya sa muna cikin su. Bi izni rabbihim, da izinin ubangijinsu. Dama haka Allah yake, shi zai ba da izini ya ce to a shiga. Tahiyyatuhum, gaisuwarsu a ciki, fiha, a cikin aljanna, salam, sallama ne. Dama a cikin aljanna la yasma'una fiha lagwan wala ta'sima illa qilan salaman salama. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'ala al-ara'iki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'un, salam qawlan min rabbir rahim. Haka Allah subhanahu wa ta'ala yake. Saboda haka aljanna, innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im da'awahum fiha subhanaka allahum wa tahiyyatuhum fiha salam. Haka take. Allah ya gaya mana, والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما. Haka Allah subhanahu wataala yake. Saboda haka Allah subhanahu wataala haka yake cewa zaman aljanna sallama ne. Salamun alaikum tibtum farkhuluha khalidin, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Duka dai zaman aljanna salam ne, zaman lafiya. Allah subhanahu wataala ya sa muna daga cikin waɗanda za mu zauna zaman lafiya da mu ci gaba. To mu zauna a cikin insha Allah ta'ala. Tahiyyatuhum fiha salam. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, Allah kuma ya sa muna ɗaya daga cikin bayinsa waɗanda zai zama ya iyantar daga wuta ya shigar da mu kuma aljanna. Abinda nake gaya mana kullum, kamar yadda aka yi magana akai, inda duk za a ƙi, to fa yana da wajen da zai sa mutane a wuta.
Inda duk za a bi, to kuma duk yana da wajen da zai sa mutane a aljanna. Inda duk za a bi, duk kowa ya bi kamar yadda manzon Allah yake so haka, to da kowa yana da waje a cikin aljanna. Amma inda kowa zai ki sai Annabi Muhammadu kadai, tun ai shi baya ki, ai ba a sa shi a cikin kwatance. Inda kowa zai ki, to da kowa yana da waje a wuta, sai Annabi Muhammadu kadai ne a aljanna. So shi baya ki, ba a kwatanta shi, ba a sa shi cikin misalin duka, shi daban ake ware shi, sannan sai a kwatanta sauran jama'a haka. Saboda hadarar babba ce. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فقيرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.